To, assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Ga mu da ƙatuwar jaruma. Kun san ta, tana cewa wance ce za ku ce eh wallahi ita ce. To yau DZ Hausa TV tare da Matafiya Hausa TV su ne suka kawo muku wannan shahararriyar jaruma domin a ɗan tattauna da ita ta ɗan minti 1 ba ta kai 2 ba. To jaruma, da farko masu kallon ki suna so su ji sunanki.
To da farko dai sunana Fa'iza Abdullahi, wacce aka fi sani da Bilkisun Daɗin Kowa.
Mai abincin gayu, mai abincin 'yan gayu kenan. To gashi da dai ta faɗa da bakinta sunanta Fa'iza Abdullahi, sunanta na gaskiya, sannan a cikin shirin Daɗin Kowa ta fito a Bilkisu. To wai shin masu kallon ki za su so su ji, wai kina sai da abinci ne har aka ɗora ki a wannan role na mai sai da abinci? A'a, shin ko kawai acting ne ya sa hakan?
A'a, bana sai da abinci, kawai dai acting ne ya sa har na fara sai da abinci.
To yanzu aƙalla ba a ƙasa ba, fina-finan da kika yi za su kai kimanin guda nawa?
Kai, gaskiya za su kai kimanin guda 15 haka.
Waƙoƙi fa da ake yi na zamanin nan na saurayi da budurwa a girgije ana rawa, su fa za su kai nawa?
Za su kai kamar 20 dai haka su ma.
Yanzu haka. To ya kike da masoyanki in kin haɗu da su a hanya? A'a, in kin haɗu da su an ce la ga Bilkisun Daɗin Kowa, kina tsaya ki ba su lokacin ki har a yi hira, in ta kai ta kama har a yi hoto selfie, ko a'a da zarar an ce ga Bilkisu za ki tsaki ki ce da Allah kar a dame ki, ya abin yake?
A'a, saboda ka san ai dole idan duk inda aka gamu da masoya, dole ne za a tsaya a gaisa, saboda ka san wai aka ce masoyanka su ne kai. Ana tsayuwa sosai a gaisa, a yi hotuna da sauransu, har ma ana iya karɓar numban mutum.
To yanzu misali a fina-finan da kika, wanne ne kika ji daɗin aikin yayin da kika gabatar da aikin, aikin ya shiga jikinki, kika yi abin kamar gaske?
Gaskiya dai suna da yawa, sannan kuma akan fannin aiki na yawanci gaskiya duk abin da nake yi ina ɗaukan sa ne kamar gaske saboda in samar ma darakta abin da yake so. Yau da kuma ƴan kallo su fahimci cewa eh wannan abin fa kamar zahiri ne.
Sannan kuma aka ce in dai mutum ya amsa sunansa a matsayin jarumi, ya kamata a ce duk wani role da aka bashi ya hau abin tamkar halayyarsa, ko ba haka ba?
Eh, gaskiya.
To dama muka ce DZ Hausa TV za su zo su ɗan tattauna da ke akan yanayin acting a jaruman nan na fim. Wane ne kika fi kallon fim ɗinsa, ko kuma wace ce tafi burge ki, ko kuma kowa naki ne?
Eh to gaskiya kowa nawa ne. Babu wanda zan ce wane ya fi burge ni ko na fi son wane, kowa nawa ne kuma kowa yana burge ni.
A yanayin abinci, wane abinci kika fi so ki ci a karan kanki?
Eh gaskiya jollof. Jollof ɗin shinkafa da wake.
To yanzu wane saƙo za ki tura ga masoyanki Ethiopia, China, kamar London, ga ƙasa dai ga su nan barkatai gaba ɗaya. Wanne saƙo za ki tura ga masoyanki?
Eh to saƙon da dai zan iya ba ma masoyana. To me ma zan iya cewa?
Kina musu fatan alkhairi kenan?
Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kuma a ci gaba da haƙuri da mu da duk wani abin da za a gani na yanayin halin mu a fim da sauransu, to fa ba gaskiya ba.
Wasa ne.
Yawwa, wasa ne.
Eh, kawai ana kwaikwayon halayen wasu ne.
Eh gaskiya.
To mun gode sosai jarumanmu. Allah ya ƙara girma tare da ɗaukaka. Allah ya shige gaba ya jagora.
Amin.
Mun gode sosai da sosai. Ki huta lafiya.
Nan ne gidan 'ya'yan kishiya?
Eh, nan ne.
To ke gaya mata ta ji da bakinki.
Awolu ne ya yi min ciki, ya ce zai kawo kuɗin da za a zubar, bai kawo min kuɗi ba kuma ban gan shi ba.
Ni wannan cikin gaya miki kuɗi ma zan iya biya a yi mini shi, abinda na daɗe ina nema ban samu ba.
Ya kamata ki yi kanki kiyamun laini. Ƙudirin da kika yi niyya wanda zaki aiwatar ki janye. A nan ne hankalinki zai kwanta da naki da na iyayenki in kin ji fa amma.
Duk wani shirin ka koma ka canja shi, idan ba haka ba zai kwaɓe maka.
Shikenan kai rayuwarka daga ka ɗan uwanka ba wanda zan mora.
Da ka sani shirin da ka yi, ka yi shi a tsaye ba a zaune ba.
Yanzu kaga da har kawai zan tana neman yarinya sai a ce ai ka zuba. Amma da yake Allah dai yayi ikon sai gashi ta zo har gida.
Ni dai ina ganin batun da baban nan namu ya faɗa na batun aure, ina ganin ba laifi ba ne ba.
Babban maslaha da kwanciyar hankali a cikin gidan nan a kyala batun auren nan.
Maganar aure ba fashi.
Saboda ni nan da kuka nan ba mutuwan kwando na yi ba. Da lafiya ta, da lafiya ta ba za ku karni ba.
Ka ga boka, dan Allah taimako nake so kai mun. Wallahi wani yaro ne muke yin soyayya da shi, saboda ya ga bani da iyaye shine ya yaudare ni, yayi min ciki, ƙarshe ma ya ce ba zai aure ni ba, ya wulaƙanta ni. Ni kuma shine nake so in aure mahaifinsa da cikin a jikina.
Shikenan, na gama hakkin tare.
Yaran gidan nan muke nema guda uku.
Da ma'ana haka mai ciwo daban, mai shan magani daban.
An ce ruwa yana maganin ɗauka, sai gashi wannan bai yi ba.
Me yasa ba za ki daina halin ƙuruciyan nan da kike yi ba?
Shi yasa na yi amfani da kurciyata na jefa ki cikin masifa da bala'i.